Mike Labari TV. Mike Labari TV. Mike Labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
Nijar da Chadi sun sabunta yarjejeniya kan hulɗar man fetur da dizal a ƙoƙarin su na zurfafa dangantakar tattalin arziki da kasuwanci tsakanin ƙasashen maƙwabta. Jamhuriyar Nijar da Jamhuriyar Chadi sun cimma matsaya kan ci gaba da hulɗar man fetur da dizal. Bisa sabuwar yarjejeniya, Nijar za ta ci gaba da baiwa Chadi man fetur da dizal bisa tsarin sabunta yarjejeniyar lokaci zuwa lokaci. Wannan ci gaba ya samu ne yayin wata ziyarar aiki da ministan kula da albarkatun man fetur na Chadi ya kai birnin Niamey, babban birnin Nijar. A yayin wannan ganawa, ɓangarorin biyu sun tattauna kan inganta tsarin samar da makamashi, ɗorewar wadatar man fetur da kuma tabbatar da sahihiyar hanya ta isar da kaya tsakanin ƙasashen biyu. An bayyana cewa wannan mataki zai taimaka wajen kawar da ƙarancin man fetur a Chadi da kuma haɓaka kuɗaɗen shiga ga Nijar, musamman ta hanyar inganta fitar da kayayyakin makamashi zuwa ƙasashen ƙetare. Wannan yarjejeniya ta kuma sake ƙudurin ƙasashen biyu na ci gaba da aiki tare wajen haɓaka tattalin arziki da dangantakar diflomasiyya bisa tsarin moriyar juna da mutunta juna.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.